Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
A nan kuma bacci ɓarawo ne kawai ta kuma fannin Rufaida ya sace ta don bata san lokacin da ta yi shi ba. Tun da asuba take jin tsananin ciwon kai, tana ji mijinta ya ƙwace ta a jikin shi, ya kwantar da ita daga jikin shi, ya gyara mata kwanciya, ya shiga toilet ya alwala da wanka. Tana jin shi ya gama shirin shi har ya fice masallaci. Yana fita ita ma ta miƙe da ƙyar ta yi nata ɗakin toilet ta faɗa, ita ma ta yi wankan ta ɗauro alwala. Wani jiri na ɗibar ta amma haka ta daddafa sannan ta fito ta tada sallah. Mufrad na dawowa masallaci ɗakin shi ya nufa, murmushi ya yi ganin ba ta nan, ya nufi ɗakin ta hankali ya tura ƙofar ɗakin, ganin tana sallah ya sa shi jawo mata ƙofar ya koma falo ya kwanciyar shi yana karatun Ƙur'ani da wayar shi a gidan. Tun daga nan Rufaida tana jiyo sautin shi sai ta ji kamar yana ƙara mata ɗan ƙarfin jiki. Sai da ta gama 'yan shafe-shafenta ta tattare ɗakin sannan ta sake kaya ta sauko kicin. Breakfast ta yi ta shiga haɗa musu lafiyayyen oatmeal, Malaysian salad, ta yi grilled chicken, sai kunun gyaɗa da kuma sauransu. Ido ya limshe jin ƙamshin abin duk ya cika gidan. Sai da ta gama ta jera musu komai a kan dining. Falo ta ƙara sunan ma za ta yi 'yan gyare-gyare, ganin shi kwance ya sa ta tsayawa tana kallon shi kamar wadda ta ga hoto. Wani irin baƙin hayaƙi ne yake walwala a cikin idanunta. Limsassun idanun shi ya buɗe ya sauke a kanta da sauri kuma sai ta sadda kanta ƙasa ta kasa ci gaba da kallon shi. Wani irin ihu ta ji an mata a kunne ana kiran sunanta da muryoyi da yawa masu ban tsoro. Ita kaɗai take ji don haka firgice ta damƙe kunnenta a yanayin da ya sa sai da Mufrad ya juyo. A guje ta juya ta haura sama ta rufe ƙofa. Ya yi ta buɗe mishi amma ina, ihunta ne ya soma tashi a ciki kamar irin ana razana ta, irin ana tsorata mutum ɗin nan. Hankalin yi a mugun tashe ɗakinsa ya taho da spare key. Wani durus ya tsaya da mamakin yadda ya ga lokaci guda ɗaya Rufaida ta canja halittarta ta dawo tamkar na fatalwa. Fatar ta ya ƙanƙare ya yamushi ya yi fari irin tsotsewar jinin nan, bakinta kuma ya yi jajir. Idanunta suka yi kwarmi. Ba ta cewa komi sai gurnani kawai take yi. Hankali tashe ya kanta yana tattaɓa ta amma ina, a take wuce da ita gida gadan-gadan aka fara neman me ya faru da ita. Cikin 'yan awanni Rufaida tana daɗa sauyawa, an yi mata ruƙiyya an kuma tabbatar da cewa baƙaƙen aljanu ne suka shafe ta. Kafin washegari cikin da ke jikinta na kusan wata 8 ya shafe ya zama tamkar 'yar shekara 13, kominta na dawowa kamar dodo. Ba ta cewa komai sai kuka, tana firgici tana miƙa hannu cikin matsanancin matsuwa. Hankalin kowa sai da ya tashi a gidan. A ɗauko malamai a nan a yi ruƙiyya a saka hayaƙi a yi rubutu duk amma ina, haka Aina'u take tsayawa a yi komai da ita. Wani bin har ta nuna jimami a fili don ba ƙaramin azabtar da Rufaida suke yi ba. Hankalin Zara da Aina'u na kwance saboda boka ya ce asirin baya karyuwa ta cikin sauƙi. Haka rayuwa ya kasance musu a dalilin ciwon nan na Rufaida. Kansu Hajiya Adada da Hajiya Mama kamar zai buɗe. Bin malaman ruƙiyya ana ta kashe uban kuɗi har ya zo Mufrad ne kawai ke iya zama kusa da ita. Wani bin za ka ga kanta a kife, suman kanta ya baje. Kana ƙoƙarin ɗago ta don kuwa da ido za ka ga wani firgitaccen halitta na daban. Ko ta maka dariya da muryoyi masu ban dariya ko ban tsoro ko ta zaro wasu fika-fikan haƙora. A gidan ya rage Mufrad ne kawai yake iya zuwa kusa da matar shi. Har ya fahimci cewa abin in ya sake ta tana gane me ke faruwa. Abin da yake karya masa zuciya bai fi yin ana mata ruƙiyya yadda suke wulaƙanta ta ba. Wani bin haka za su shaƙure mata wuya ta yi ta aman jini. In ya ga tana kiran shi tana miƙa masa hannu akan ya cece ta sai ya ji kamar duk duniyarsa yake jin duk duniyarsa ta suɓuce.
Kowa na jin tsoronta don ba su taɓa ganin abin tsoron halittu kamar wanda yake bayyana a jikin Rufaida ba. Sai ya kowa sai da ya duƙufa da ya mata addu'a babu dare babu rana. Ana neman maganin Rufaida don ana yi ne kamar ba a yi. Don a cikin baƙaƙen aljanun ma asalin jinsin arna marasa imani aka haɗa ta da shi wanda ba sa jin magani da wuri. Kullum wahala ake sha da jikin Rufaida, haka nan su Nazili za su yi ta kuka a gida, Zara da Aina'u su taya su a yi. Yanzu ma babbar damuwarsu ranar haihuwarta ne da ke matsowa kusa. An yi istihara, malaman ruƙiyya sun fi takwas wanda suka tabbatar musu da cewa da zarar Rufaida ta haihu a cikin wannan yanayi to tabbas mutuwa kawai za ta yi. Mafita shine a raba ta da abubuwan da ke jikinta kafin ta fara ciwon naƙuda. Hankalin kowa in ya kai dubu to ya tashi, dukansu a gida har ba sa son dare ya yi wannan safiyar ta ƙara rage ma Rufaida kwana. Duk addu'a da ƙoƙarin da ake yi duk a banza, har kowa ya fara karaya ana cire rai. Amma lokacin ne ma Mufrad yake jin ƙaimin daɗa ƙara azama wajen neman mafita wa matarsa, ko bacci baya iya yi, abin duniya ya dame shi har bai san inda Aina'u ta zo ta shige kwana 2. Zara ce ta yi nasarar zaƙulo musu inda su Maryam suke, nan take suka naɗa ɗamara suka je Lagos yin faɗa a kan kuɗi. Yau ana saura kwana 3 kacal ididin Rufaida, Hajiya Mama ta birkice, kullum cikin kuka tana kiraye-kirayen ɗanta Bukar, tana gaya masa Rufaida fa za ta mutu. A koyaushe sai dai ya ji ta, amma bai taɓa nuna damuwarsa sosai a kai ba. Haka Hajiya Mama da ta kasa haƙuri ta bazama ta ce ita kan waraka ko na shirka ne za ta je ta nemo wa jikarta ta warke, abin ya ishe ta haka. A hakan ta zame ta bar su ba da sanin kowa ba kuwa ta fanjama ƙasar Nijar cikin gaggawa neman malaman da suke harka da baƙaƙen aljanu. Tsabar razana da damuwa zazzaɓi ne ya kayar da Umma Hadiza, ita ma tana kwance cikin damuwa don kamar za ta mutu haka take ji akan yanayin 'yarta. Ganin kowa ya cire rai Rufaida sai ta ƙara zamowa abin tausayi. Mufrad ne yake ta abin shi, bai daina addu'a, sadaka da roƙon Allah ba. Baya bacci sabida tahajjud ɗin da yake kullum yana kan kai kukansa wa Allah. Kusan kowa na tausaya mishi yadda yake yarda ya karaya cewa za ta mutu zai rasa ta. Kullum cewa yake matarsa za ta rayu da shi. Wani bin in ya nace da addu'a har yakan fusata aljanun jikinta su fusata su ta sa mata ihu, amma ko a jikin shi. Kowa sai da ya sha mamakin yadda yake tsananin son matarsa irin son da zai iya komai a kanta. Duk tsiya duk dirama yana tare da ita. A kwana 2 da ya ga abin ya matsa sai rauni ya shige shi sosai. Takan yi lamo ta kwanta a jikin shi yana mata addu'o'i yana shafa mata a jikinta. Yau kuma da abin ya dame shi a ran shi sai ya rasa yadda zai yi, kawai ya tattara kanshi ya dawo ɗakin ta zama. Washegari ne deadline ɗin ranar ƙarshe rayuwarta da aljanu suka bayar, ko ta yi rai ko ta mutu har abada. A ran shi ji yake kamar shi ma ƙarshen shi ne kawai ya zo. Zaman nan ana yana zamansa a kusa da ita in banda tunanin rayuwarsu da suka yi mai daɗi babu abin da yake. Ya tuna a rayuwar shi karabkaf bai taɓa sanin daɗin aure ba sai da ya same ta, da yadda take girmama shi, yadda take daraja shi, take nuna masa soyayya mai tsafta da nagarta. Har yanzu da yake kallon ta haka ba zai iya tuna wani halin ta mara kyau ko wani abu mafi muni da take aikata masa a tarayyarsu na aure ba. Magana ta kenan, ya kai ne hasken rayuwata. Duk sanda ta furta masa hakan sai ya ganta tana masa murmushi mai tarin ma'anoni. Yana jin rayuwarsa fa da ita kaɗai ne zai iya. Rungumar ta ya jikin shi tsam yana sauke hawaye masu tsananin zafi da rauni. Nishi yake saukarwa da ƙyar yana jin wani tukukin baƙin ciki da fargaba mai ƙarfi na ratsa shi a cikin ransa. Sai abin ya haɗe mashi biyar da zogin zafin mutuwar Imad da har yau yake ji a ransa. Wani irin rauni ne ya shige shi yana masa ƙaiƙayin ciwon damuwa da baƙin ciki sai ya taru ya masa nauyi a kan ƙirjin shi.
To shi kenan duk wanda suke ba shi farin ciki a duniya sai sun mutu sun bar shi, ya rasa me zai yi. Kuka kawai ya zage yana yi na gaskiya, irin wanda bai taɓa ɓata lokacin shi ya yi ba. Har yau ana washi gari Rufaida za ta haihu masa, amma bai samu wani ƙwaƙƙwaran mafitar da zai kuɓutar da ita daga ciwon mutuwa ba. Kuka ya dinga yi a hankali bai tsakaita ba, sai can cikin dare da ya ji Rufaida tana shafa shi a hankali. A firgice ya farka ya kalle ta, duk tunaninsa irin yaudara ne na abubuwan da ke jikinta don su ruɗe shi, in ya ɗauka matarsa ne sai su masa dariya. Ci gaba ta yi da taɓa shi, sai ya ga kuma kamar ba haka ba ne, don yadda ta riƙo shi da shauƙin so mai tsanani take kuma shafo shi. Cikin karayar zuciya da jin mugun tausayin shi ya sa ya fahimci matar shi ce ta ɗan dawo. Magana ne kawai ba ta yi, amma sosai take nuna masa alamar cewa ita ce, tana ta sauke raunatattun hawaye tana shafa shi kamar tana masa kallon ƙarshe. Duk sai ya birkice ya kasa gane asalin manufarta, me take ƙoƙarin yi, me yasa take masa maganar kurmaye. Ƙirjin shi na tsananin bugu, numfashinsa sai gudu yake kamar zai faso daga ƙirjin shi. Ya rasa abin da yake masa daɗi. Rungume ta yi a jikin shi kamar wanda za a ƙwace masa ita, a hankali ya maida mata martani. Wani yarne ya dinga bin jikinsu jin wani abu na daɗa tunzura shi. Haɓarta ya ɗago ya haɗa da nashi ya fara kissing ɗinta. Sosai suka sauya salo. Da asubar fari lokacin kowa a gidan idon shi ya yi zuru-zuru, kowa ya tashi da fargabar yau ne fa ranar mutuwar Rufaida. Amma ana kiran sallar fajar kawai gida ya kaure da kukan jarirai kamar an kunna a kukan TV. Afujajen Hajiya Mama da su Nazili da Yashiyar suka yi ɗakin, bacin bugun da suka yi ma ƙofar ɗakin dan da ƙyar ya buɗu. Samu suka yi Rufaida a durƙufe a ƙasa, kusan rabin jikinta a bayyane, ga jini da na haihuwa ya gama wanke inda ta durƙusa. A karsashe take nishi cikin bala'in zafi da ciwon naƙuda da sumbatu. Yaranta biyu, mace da namiji, kyawawa matuƙa, ga su farare tas, siffar su tamkar 'ya'yan aljanu, ga su manya-manya, tabarakallah. A take su Yashiyar suka tsaya daga waje, Hajiya Jasmine da su Hajiya Mama suka yi kanta da uban gudu. Suka rurrufe ta. Nan da nan Nazili ta koma ɗakinta ta tattaro kayan aiki, ta zo ta ƙarasa mata komai ta tsaftace ta. Duk abin da ake yi a nan Mufrad na kwance a kan gado ko'inan shi a killace da bargo, idon shi a rufe kamar gunkin da aka dasa a wajen baya motsi. Kowa sai mamakin yadda Rufaida ta dawo garau cikin halittarta na asali ake, lamarinta abin mamaki kamar wani ƙiftawar ido da buɗewa, kominta ya dawo normal, magana ne kawai ba ta yi. Ana ƙoƙarin fidda ta a cikin jini tana faɗa tana kokawar kai hannu wajen mijinta, can ta fara ihun kiran sunansa. Sunansa da take kira iya maganarta kenan. Ashe ita ta gani lokacin da aljanun jikinta suka yi transfer suka koma nashi jikin da suka ɗan yi ne kuma ya jawo hakan da suka yi ne ya jawo mai kasancewar shi a cikin najasa, sai duk tsarin da ke jikin shi bai kare shi ba da kuma ƙarfin aya irin na Allah. Haɗuwar da suka yi a daren jiya, ko in ce shiga jikinta da ya yi ta hanyar jima'i, ya saka abubuwa da yawa da ke cikin sihirinsu ya lalace. Sabida wannan maganin tsaro da ya malam ya dinga bashi yana sha, Ramdan Mali wanda suka kasance a cikin jikin shi shine ya aiki, wanda shi kansa bai sani ba. Ya malam shi kaɗai ya san kansa. A idanun shi matarsa ta yi naƙudar azaba, don a cikin najasar jinin haihuwarta aljanun suka fito kamar hayaƙi. Sanadiyar da ya sa Rufaida ta kuɓuta kenan har ta haife 'ya'yanta lami lafiya. Shi kuma aljanun suka lodu suka koma a jikin shi suka sumar da shi.
Afujajen aka buga su Umma Hadiza da Hajiya a tada waya, yanzu kowa yana roshin daga inda yake zai dawo gida ya gane ma idonsa abin da yake faruwa. Wani sabon tashin hankali ne ya gauraye familin, ga nan dai Rufaida ta warke amma kuma sun koma kan Mufrad. A Kano kuma Hajiya Fulani tana zamanta cikin damuwar 'yarta Jasmine ta gudu ta ƙyale ta. Faɗa tsakaninsu da Aina'u da Zara da su Maryam ya fara kaiwa aka shiga bankaɗe-bankaɗen asirin juna. Kwana biyu haka tana zaune aka fara hankaɗo mata bayanai akan halayyar Zara, akan abin da bata sani a kanta ba. Abu tun yana bata mamaki har ya fara bata tsoro da saka ta cikin damuwa. Kuma ta sha neman layinta amma sai shiru. Tunda Imad ya mutu ma ko sau ɗaya Zara bata leƙo ba, sai ta ji tsoro ya soma shigar ta game da lamarinta. Ta ƙirƙiri ta ki kira Anty Farisa don ta zo, duk sai ta shiga ruɗani. Ga Jasmine da kowa ma ana can Abuja saboda ciwon Rufaida, an bar ta a Kano a kan wheelchair. Gashi ta gani a wani bidiyo yadda Zara ta ƙwarance wajen ta'ammali da 'yan ƙwaya. Ta rasa wa za ta kira su tattauna, ga Adada tana can cikin tashin hankali saboda ciwon jikarta. Anty Farisa kuwa dawowarsu Najeriya ma kenan, ko settling da familinta ba su yi ba. A nan Abuja kuwa bayan an kimtsa jikin Rufaida an saka mata kaya masu kyau, ita da 'ya'yanta, nan da nan aka shiga ruƙiyya gadan-gadan a kan Mufrad. Gida ya ɗauka da sautukan karatun Alƙur'ani da hayaƙi.